Shi lamarin so zuciya yake taɓawa, ki yarda da ni, so da ƙauna na bagitawa. A lamarin so na yi alƙawar zan yi riƙewa. Dan Allah ki duba ki tausaya wa zuciyata.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki. Ina fata za ki saurari baƙon da ya kira ki da baƙuwan namba. Ina fata kin ban dama.
Ina sauraron ka. Da wa nake magana? Kuma a ina ka samu namba na?
Sunana wanda ya fi kowa son ki, kuma ke ma ina fata za ki raɗa a kanki irin sunana, wato wadda ta fi kowa sona.
Kaga malam, ka faɗa min a ina ka samu namba ta, in ba ka ba in kashe wayar.
Haba ranki ya daɗe. Bai kamace ki ba a ce kina faɗan irin haka. Ke fa ma'abociyar hikima ce, hankali da kuma tunani. Sannan kuma ma'abociyar kyawun suna, kyawun sura, cikar halitta, ƙasaita.
Kaga malam, waya ina ka sani da kake lissafo inda siffofin a kaina?
Na san cewa za ki mamaki, amma ba abin mamaki ba ne, domin tsuntsun da kake so, shi kake bi da jifa.
Da alama dai kai gwanin yin tsara zance ne. Ni dai kawai ka faɗa min me dalilin ka na kira na.
Haƙiƙa babban dalili ne ya sa na kira ki. Ina so ki sani cewa rashin son ki ya riga ya karyo da ni. Kuma idan har baki tallafo ni ba, zan iya kasancewa ɗaya daga cikin majinyatan asibitin kwantar da marasa lafiyan zazzaɓin ciwon sanki.
Haƙiƙa ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wajen tallafo ka, domin a jikina nake jin cewa ka dace da ni. Kuma irin namijin da na daɗe ina nema, gwanin iya tsara zance. Tabbas na amince da ƙudurinka, da fatan za ka kula da ni.
Godiya yawan adadin ƙifta idanunki na shekara ɗaya.
Gaskiya ne, wannan godiya ce wanda ba ta da adadi.